Yadda kowa ya sani, malam shi jagora ne, ba da littafi ba, malami ne na littafi ba. Ko zama kai da malam, insha Allah za ka samu karuwa. Mu sau da yawa ɗalibansa ne, ba na littafi ba, na zamantakewa. Saboda haka wannan rashi da muka yi, ba abin da za mu ce da Allah sai dai Allah ya ba mu ikon juriya, domin samun kamar san da wahala. Samun kamar san da wahala, sai dai Allah ya ba mu juriyar haƙurin rashinsa a matsayinmu na 'ya'ya, domin ya ɗauke mu 'ya'ya ne. Aƙalla shekara 28 muna tare da malam da aminci, ba kuma lokaci da ba a haɗuwa tare da shi. Yau kuma Allah ya karɓa abinsa, kuma kowa na haka ne, kowa na wannan ne. To ita mutuwa ce da yake ba a sabo da ita, inda ta zo sai ta taɓa kowa. To fatanmu Allah ya amfani zuri'arsa, Allah ya amfani bayansa, mu kuma da igina mu akan abubuwa na alheri, Allah ya ɗorar da mu bisa abubuwan da ya ɗorar da mu akan mu tsaya kan gaskiya da amana, da kada mai gulma, kada mai munafunci. Duk wani abu na rayuwa mu dinga tsaya akan iya abin da shari'a ta ce, kuma in Allah ya yarda, bisa da yardar Allah, in Allah da za mu ɗore akan wannan.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.